Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridar Najeriya safiyar yau Alhamis 8 ga watan 2 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 28 ga watan Rajab 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde a ranar Laraba ya karɓi rahoton wani rahoto a hukumance a ranar 16 ga watan Janairu a unguwar tsohuwar Bodija da ke Ibadan, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane biyar da jikata mutane 77 tare da lalata gidaje 58. Mai baiwa gwamna shawara na musamman kan harkokin tsaro Fatai Oseni, kwamishinan 'yan sanda mai ritaya, ya bayyana wa manema labarai cewa rahoton ya alaƙanta mutane uku da fashewar. Majalisar Dattawa a ranar Laraba ta ba da tabbacin cewa za a gudanar da ƙidayar yawan jama'a da gidaje da aka shirya a watan Nuwamba na wannan shekara, kamar yadda aka tsara. Shugaban kwamitin Majalisar Dattijai mai kula da al'amuran jama'a na ƙasa, Sanata Abdul Ningi, ya yi magana a lokacin tantance mutane 17 daga cikin 19 da aka tantance na kwamishinonin hukumar ƙidaya ta ƙasa NPC. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya fara haƙo gangar ɗanyen mai 14,000 a kowace rana BPD daga gabar teku Akpo West Field. Kakakin kamfanin mai Olufemi Soneye ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar ranar Laraba. A cewarsa, kamfanin man ya bi umarnin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar domin cimma nasarar hakan. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a ranar Laraba ya taya 'yan Najeriya murna bayan nasarar da Super Eagles ta samu akan Bafana Bafana na Afirka ta Kudu a wasan dab da na kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka na 2024. Tinubu ya yaba wa Super Eagles bisa nasarar da suka samu, inda ya buƙace su da su ci gaba da samun nasara a wasan ƙarshe na gasar. Majalisar Dattawa a ranar Laraba ta nuna damuwa kan rashin tsaro, inda ta bayyana cewa kujerar mulkin ƙasar na fuskantar barazana. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya ce an kutsa kai cikin babban birnin tarayya Abuja, inda ya bayyana ra'ayinsa game da hare-haren da aka kai a wurare kamar Kubwa, Bauri da dai sauransu. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. A ranar Laraba ne aka amince da ƙudurin gyara dokar zaɓe domin gudanar da babban zaɓe a rana ɗaya a zauren majalisar wakilai. Manufar ƙudurin dai ita ce a gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa da na gwamna da na 'yan majalisar dattawa da na wakilai da na 'yan majalisun tarayya nan da kwana ɗaya. Kwanaki 2 bayan da masu zanga-zangar suka mamaye titunan Minna, babban birnin jihar Neja, saboda tsadar rayuwa a ranar Laraba kuma wasu masu zanga-zangar sun mamaye titunan Suleja. Suleja dai na da tazarar kilomita kaɗan daga babban birnin tarayya FCT Abuja. Masu zanga-zangar sun kira ga shugaba Bola Tinubu da ya kawo ƙarshen wahalar da suke sha. Akwai fargaba fargaba a yankin Katafka da ke ƙaramar hukumar Toto a jihar Nasarawa sakamakon zargin wasu 'yan bindiga da suka kai hari ƙaramar hukumar sun kashe jami'an sojin Najeriya uku da 'yan banga biyu a ranar Talata. Shugaban ƙaramar hukumar Toto Abdullahi Aliyu Tashas ya bayyana kisan da aka yi wa sojojin a matsayin abin takaici. Rundunar 'yan sandar jihar Bayelsa ta cafke wani mutum mai suna Tony bisa zargin fille kan budurwarsa Maxwell Ebebulede a unguwar Kabema da ke ƙaramar hukumar Sagbama ta jihar. An tattaro cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 3 na safiyar ranar Asabar. A cewar makwabcin wanda ake zargin, wanda ya nemi a saka sunansa, ya ce mazauna unguwar ne suka kama shi kuma suka miƙa shi ga 'yan sanda. An kama mutane biyar da ake zargi yayin da aka kuɓutar da wasu matasa masu ciki shida a lokacin da gwamnatin jihar Anambra tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro a ranar Laraba suka kai samame wata masana'antar jarirai da ke Umunya a ƙaramar hukumar Oyi a jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Afam Obidike ya shaidawa manema labarai cewa masana'antar jarirai da ake sayar da jariran tana da suna a asibitin uwa da yara da kuma matar haihuwa.
Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.